Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda rashin dawo mu akan lokaci, wannan kuma ya biyo bayan saboda tangarɗan wata na'ura ne, amma da zuwa yanzu komai ya daidaita. A yau cikin shirin muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shari'a kan al'amuran da kullum kuma da fashin baki akan siyasa. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi. A bari mu yi dubi dangane da manya-manyan labaran da jaridun ƙasar nan suke ta yawo, musamman batun maganan canjin kuɗin nan yaƙi ci yaƙi cinyewa, inda ake ta samun matsalan ƙarancin kuɗin da kuma ɗinsa. Tuni dai shugaban jam'iyyar APC ya ga cewar wankin hula yana iya kai su dare, inda ya kira taron gaggawa tare da gwamnonin jam'iyyar ta APC na cewar domin tattauna wannan matsala ɗin. To an dai tattauna, an dai kuma jiyo Malam Nasiru Rufai ya ce a ci gaba da karɓan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe a jihar ta Kaduna. Ba ka ganin cewar wannan katsalanda ne wa doka, wanda suna ganin cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai bi umarnin ita kotun kolin ƙasar nan ba, tun da magana yana kotu, kuma ana ganin cewar ranar 25 ga watan nan za a yanke wannan hukuncin, kuma 22 makamancin haka? Ya kake kallon al'amarin?
Wato Malam Nasiru El Rufa'i, ina gani ɗimuwa ta same shi shi ma.
To.
Don wannan abun duk ɗan Najeriya ya gane cewa mutanen nan akwai kuɗaɗen da suka ajiye.
Suka wawura.
Suka wawura, suka ajiye saboda zaɓe. Dama APC ba ta cin zaɓe sai ta sayi ƙuri'a. Ita dama akan sayan ƙuri'a ta dogara da cin zaɓe, ba ta dogara akan mutanenta ko magoya bayanta ba su mata aikin zaɓe da za ta ci zaɓe. Wannan ya nuna cewa lallai abin da mutane suke faɗa, jam'iyyar da suke kira maja, to an samu waɗansu waɗanda a cikin majar ba majar Allah da Annabi suke yi ba. Don abin da ya sa na ce haka, duk mutum da zai fito ya yi adawa da gwamnatin shi ko ya janye, ya ƙi yadda da abin da shugabancin gwamnati ta faɗa, Kuma gwamnatin nan jam'iyyar ku ta kafa shi. Kuma gwamnatin nan ku ne shugabanninta, ku ne gwamnoni. Saboda haka kuma mun jiyo ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa, shi ma yana ƙalubalantar wannan ƙudiri na Muhammadu Buhari, wadda suke cewa har sun nemi ganawa da shi, amma kafin su gana da shi ɗin ya ce zai saurare su, ya fito ya yi wannan Jawabin.
jawabi.
To, bari in fara da kan magana ita kanta naira ɗin tukunna. Dukkansu sun ce wannan policy ɗin yana da kyau kuma zai haɓaka tattalin arziki a nan gaba. Duk sun yarda da wannan, amma saboda son zuciya irin nasu, saboda abin da suka ajiye, abin da suka tara na yin zaɓen da shi, kan wannan ne suke ta wannan faɗe-faɗen da zage-zagen, suke ta jefe-jefe, suna jefan Muhammadu Buhari. Ina so in tuna ma 'yan Najeriya cewa lokacin da Buhari ya karɓi mulki, akwai abubuwan da suka faru wadda yake cewa ba kowanne umarnin kotu zai bi ba, more especially ko a kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba kowanne umarni ne na kotu zai bi ba.
To, a matsayinsa na shugaban ƙasa kenan ko me?
A matsayin shi na shugaban ƙasa. Ya faɗi wannan, is very clear. Ya faɗi wannan, wannan shine matsayin shi. Saboda duk ɓarayin nan a kotu suke zuwa suna karɓo odan da za ta daƙile yaƙi da cin hanci da rashawa. Bayan haka kuma su abin da suka gasa su gane, idan kotu ta ce a ci gaba da karɓa, a ci gaba da karɓan kuɗi kafin ta saurari ƙaran, kwana nawa ne ta ce za ta saurari ƙaran? Kaga lokacin da ta bayar kwana 15 ne. Kuma ita court order, ita rayuwanta kwana 7 ne.
Na'am, sati ɗaya.
Sati ɗaya. Kuma a cikin wannan sati ɗayan Buhari ya fito ya ce ya tausaya ma 'yan Najeriya, kuma ya gaya musu dalilan da ya sa naira 500 da naira 1,000 ba za ta dawo ba. Ba za a dawo da ita ba, amma naira 200 za ta dawo.
Na'am. To amma honorable, baka tunanin cewar a kaman in ka duba, in an ce in abi ta bi ta ɓarawo abi ta bi mabi sawo, ba ka ganin cewar suna ganin cewar akwai waɗanda suka tarsasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato kin janye waɗannan ƙudiri? Ba ka ganin zarge-zargen na tsakanin su suke ta wannan zargi?
Wato Abdul Fatah, idan ka tsaya a matsayinka, ka tsaya a matsayinka, kar ka yi amai ka lashe. Ba a san shugaba da jan baya ba. Ya tsaya a wurin da yake, in har ya tabbatar cewa abin da yake din akan gaskiya yake, akan tsarin ƙasa yake, akan kishin ƙasa yake, akan muradun ƙasa yake, su tsayawa kake, jajircewa kake tsaye akan muradun da ka yadda cewa zai kawo ci gaba a ƙasarka. Sa'annan su Malam Nasiru El Rufai, gwamnonin APC, suna ba 'yan Najeriya kunya yadda suke fitowa suke ta magana. Mutane fa, akwai masu arziki a ƙasar nan, ba su yi complain ba. Saboda me? Saboda arzikinsu ne, Halalinsu ne, su suka nema. Kaji su suna ƙorafi? Talaka abin da ya sa yake ƙorafi saboda shi bai samu sabon kuɗin ba. Ka gane ai?
Na'am.
Kuma shi ne abin da Buhari yake cewa yana tausayawa. Yana tausaya ma talaka, shi yasa ya ce naira 200 ta dawo kuma a ci gaba da karɓanta. Saboda talaka ya yi.
Na'am.
Ba saboda waɗannan ɓarayin gwamnati ba.
To.
Saboda haka a cikin maganar Yusuf Datti Baba Ahmed,
Na'am.
kaga ya yi magana a fayyace ba a dunkule ba, cewa lalle a sa ido akan gwamna Nasiru El-Rufai, ya kamata a bincike shi. Kariyar da doka ta bashi bata bashi kariyan cin amanar ƙasa ba, ta bashi kariyan.
To menene na cin amanan ƙasa ɗin?
Yawwa, cin amanar ƙasa shine ya tsaya ya yi ba a shugaba biyu, shugaba ɗaya ake yi.
Na'am.
A cikin shugabanci kuma na wadda aka zaɓa, shugaba ne mai cikakken iko, so wani ba zai zo ya ɓata mishi ikon shi ba ko ya katsalandan a cikin ikon shi ba.
Ko ya karɓe ikon.
Ko ba haka ba? Saboda haka yadda shi Buhari yake jiran kotu, su ma su jira kotun. Kowa ya shiga kotun. Ai ita kanta gwamnatin tarayya ita ma ai ta shigar da ƙara cewa ita babban kotun Najeriya ba ta da hurumin da za ta saurari wannan ƙaran. Kuma idan suna da gaskiya, ba Buhari ne za su tsaya suna ta attacking ɗin shi ba, suna ta kai mishi hari ba.
Tabbas.
A ƙararsu me yasa ba su haɗa da, me yasa ba su kai Central Bank ƙara ba? Me yasa ba su haɗa da Emefiele ba?
To.
Ai wato wannan shine lauje a cikin naɗin da ake cewa. Shi yasa mutane suke zargin su, su gwamnonin nan ake zargin su. Kuma wannan taron gaggawa da suka kira, wannan ya nuna cewa lalle sun ɗimauce, sun gigita. Ka gane ai?
Na'am.
Gigita ce ta sa suka kira wannan mitin. Kuma da suka fito daga mitin ɗin, babu wadda ya magana da 'yan jarida, babu wadda kaga fara'a a fuskan shi, babu wadda kaga wannan tare da shi. Shi ma shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu ya ce yana goyon bayan waɗannan gwamnoni. Saboda me? Saboda suna ganin cewa lalle ba za su iya su ci zaɓe ba.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana, ba za su iya su ci zaɓe ba.
To.
Kuma babu dalilin da ɗan Najeriya zai sake zaɓin su.
Na'am.
Kuma idan ka duba a cikin jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Abdulfatah, in kuna tunawa, akwai lokacin da yake cewa nan da wata 3 zai yi aiki, zai yi ma Najeriya aiki, zai duk waɗannan abubuwan zai yi maganin su, zai yi maganin ta'addanci, zai yi maganin cin hanci da rashawa, zai yi maganin wannan. Yana ta faɗa.
Na'am.
Har ake cewa abinda baka yi cikin shekara 7.5 ba, ina za ka iya a wata 3?
Lallai ya faɗa lokuta mabambanta.
To wannan shine tsarin.
Na'am.
Sai yanzu ne mutane suka fara ganewa. Amma gaskiya an tausaya ma talaka kuma an zalunci talaka a cikin wannan tsari da shi ba a bashi kuɗin ba.
To baya ga wannan, mu leƙa jihar Zamfara, inda muke ganin cewa gwamnatin Zamfara ta horar da hukumar yaƙi da 'yan ta'adda a jihar sabi wato ma'aikata 2,500 da aka ɗauko domin su taimaka wajen yaƙi da 'yan fashin siyasa, shaye-shaye miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka masu alaƙa da su a jihar ɗin. Wanda ake ganin cewa yanzu abun nan ƙasa da wato sati guda a gudanar da kwanaki ma gudanar da yaƙin neman zaɓe, kuma gashi ana ɗaukan kusan mutane 'yan dubu wato kusan 2,500. Ya kake kallon wannan al'amari?
Eto danganta shi da siyasa ne don a biya wata buƙata. Duk da shi mun gane cewa yawanci da 'yan jagaliya Da 'yan sara suka da 'yan daba su ne ake amfani da su a wurin zaɓe. To, da 'yan shaye-shaye wadda ba su san 'yancinsu ba ko kuma ba su waye akan 'yancinsu ba. So wannan dalili ya sa gwamnoni ko kuma gwamnati take ɗaukan samari waɗanda ba su san wannan ɗinsu ba don su ruɗar da su, su musu irin waɗannan aika-aika. Lalle gwamnatin Zamfara ta nuna cewa dama ba zaɓen take ci ba, tana amfani da mutanen da ba su san 'yancinsu ba, ba su waye ba, suke cin zaɓe.
Na'am. To baya ga wannan, mu duba mu ga wato shahararren mai amfani da kafar sadarwa ɗin nan, wato Honorable Adamu Garba, inda ya yi wasu maganganu akan Alhaji Atiku Abubakar. Yana ganin cewa idan har mutane suka kuskura suka zaɓi Atiku Abubakar, to zai je mallakarwa kansa ne duk abubuwan da suka shafi aikin gwamnati, domin ko an gani lokacin da ya a baya kuma kasancewarsa dan Adamawa. Ya kake kallon wannan kalamai nashi?
Eh, wato kasan a ko ina akwai 'yan hasada, akwai 'yan baƙin ciki. Ka gane ai. Ina ganin Adamu Garba akwai wani abu a cikin zuciyan shi da ba shi da kyau. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi alheri.
To wannan
Ka gane ai. Ina so in tuna ma Adamu Garba cewa Bola Tinubu da yake yi da jam'iyyar da yake yi, a saboda Bola Tinubu fa Adamu Garba ya fita cikin jam'iyyar APC. Ya wallafa, duk duniya sun gani, ya karanta, ya buga a shafin shi, ya yi yawo a cikin sada zumunta, ya yi yawo a cikin jaridu cewa ya fita a cikin jam'iyyar, ya ce ba a son samari, ya ce an mai da jam'iyyar ta kuɗi. Ka gane ai?
To.
So irin wannan mutum da yau ya ci mutuncin jam'iyyar shi, gobe ya dawo ya ci mutuncin wani ɗan takara.
To ba ganin ra'ayi ne, wataƙila ya bambanta da ra'ayinsa.
Eh, duk da ra'ayin shi, ya kamata duk abin da zai faɗa ya faɗa cikin ilimi da basira, ya faɗi abin da ya sani. Abubuwan da suke cewa, abin da yake cewa an sayar, ba Atiku ya sayar ba, gwamnatin tarayya ta sayar. Ƙuduri ne na gwamnati, policy ne na gwamnati. Ka gane ai?
Na'am.
Sa'an nan kuma shi wannan privatization da aka yi, Malam Nasiru El-Rufa'i shi ne wannan ɗin shugaban sai da waɗannan kayayyakin. Ka gane ai?
Eh.
Shi ya yi, kuma 'yan jarida sun tambaye shi, ya rantse da Allah cewa duk abin da aka sayar babu hannun Atiku a ciki, kuma babu kamfanin da Atiku ya kawo ya sayi wani abu. Ka gane ai?
Na'am.
Kuma an ba shi wuƙa da nama don ya yi aikin shi, babu wanda ya mishi cikas a cikin aikin shi. Malam Nasiru El Rufa'i yau a cikin APC yake. Me yasa Malam Nasiru El Rufa'i bai fito ya faɗa cewa abin da Adamu Garba yake faɗa ba? Bayan wannan, wutar lantarki da aka ce za a sayar, za a raba hannun, za a sai da hannun jari, ai sai da hannun jari aka yi a wannan lokacin. Da wannan shi ma policy ne na gwamnati. A Federal Executive Council, a Majalisar Kolin Najeriya, aka yadda za a yi wannan. Ka gane ai? Aka ce Atiku shine chairman, Minister of Power
Na'am, a wancan lokaci.
A wancan lokacin shine co-chairman ɗin shi. Atiku ya ce shi co-chairman ɗin ya yi duk abin da ya dace ya yi. Shi bai sa hannun shi a ciki ba, bai ba ma wani umarni ba, bai kawo kamfani ba, shi da kanshi bai saya ba, kuma bai yi recommending kowa ba. Ka gane ai?
Na'am.
Duka an yi wannan. Kuma duk lokacin da aka kira Atiku a bincike, yana zuwa.
Akwai lokacin da zan tuna ma Adamu Garba, akwai lokacin da aka ce ana wannan ɗin Atiku, lokacin da rigimar Tottenham ta tashi, ya ce baya tare da ita, ya yaƙi Tottenham, aka ce ana zargin shi, ya ce ina da kariya, amma in kariya hula ce na cire ta, gani ku bincike ni.
Tofa.
Ya je wurin da aka ce za a bincike shi, su waye za su bincike shi? Su Fani Kayode, ka gane ai, su Malam Nasiru El Rufai, su Nuhu Ribadu, su wannan su ne a cikin Kwamitin da za su bincike shi.
kwamiti ɗin.
Ka gane ai, ya ce ba ku da 'yancin ku bincike ni a dokar Najeriya saboda ina da kariya, amma kariyar nan na ajiye ta saboda in wanke kaina, in tabbatar ma 'yan Najeriya wannan. Suka yi mishi duk tambayar da suka mishi, suka koma suka ba mu Obasanjo report, suka ce ba mu samu komai tare da wannan bawan Allah ba, Atiku Abubakar, mataimakin shugaban, mataimakinka, ba abin da muka samu. An yi wannan majalisa, maganar PTDF da ta tashi, ita ma ya je majalisa, aka ce wani Adamu Abubakar, ka gane yayi, ya yi kwangila a wannan, ana zargin ɗan shi ne. Atiku ya tafi da ɗan shi a majalisa, ya ce gani na zo, duk da ba ku da hurumin da za ku bincike ni, amma na zo in wanke kaina.
Amma dai ya kai kansa.
Duk abin da suka tambaya sai ya ɗauko takarda ya ba su su gani. Ba shi ya sa hannu ba, Obasanjo ya sa hannu.
Allah sarki.
Oo. Ka gane yayi, shi duk abin da yake cewa idan zai yi, in Minister of Finance ta kawo mishi, ka gane yayi, abin in aka kawo mishi wannan, in ministoci sun kawo mishi, abin da yake rubutawa, yake minuting ma shugaban kasa cewa if you find it wannan, sir, you may wish to approve.
Na'am. To.
Ka gane yayi?
Eh.
In bai yadda ba, kar ya yi approving. In ya yadda, ya yi approve.
Ya approve.
Duk gaba ɗaya takardun da ya bayar.
To kana nufin cewa duk waɗannan zargi kana tunawa Adamu Garba ne shi?
duk shi ya bayar. Ina tuna ma Adamu Garba ne. Sa'an nan ya tada ɗan shi, ya ce wannan shine ɗana, sunan shi Adamu Atiku Abubakar, ba Adamu Abubakar ba, ba ni da Adamu Abubakar, Adamu Atiku Abubakar, kuma wannan shine Adamu Atiku Abubakar. Saboda haka ku je ku nemi Adamu Abubakar. Kaga majalisa ma report ɗinta ta ce ba su samu komai tare da Atiku ba, illa ma riba ma ya kawo ma PTDF. Ka gane ai?
Na'am.
So duk irin wannan zarge-zargen da suke yi, ya yi aiki custom, ba wanda ya ce ga abin da ya yi. Ka gane ai? A kasuwancin shi ba shi da matsala a kasuwancin shi, bai taba zaluntar kowa ba. Atiku bai taba cutar kowa ba, bai taba kai wani kotu ba. In akwai wani wadda dan Najeriya da Atiku ya cuta, ya zo ya faɗa. Ka gane ai? Duka waɗannan abin da suke yi don su ɓata mishi suna, su wannan ɗin shi, sun daɗe, an daɗe ana ɓata ma Atiku suna.
Allah
Amma shi Atiku ba haka yake ba. Ka gane ai?
Na'am.
Amma shi Allah, akwai ranar da Allah zai wanke ka a idan jama'a. Ka gane ai? Kuma wannan lokaci ya zo an wanke Atiku. Ka gane ai? Kuma goyon bayan da ya ga Atiku yana samu a Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, kowane saƙo, ka gane ai, shi ne yake damun shi, shi yake ɓata mishi zuciya, yake ƙona mishi zuciya, yake jin zafi, yake fitowa yana irin waɗannan maganganun. In akwai wadda zai sai da wannan lokacin da, bari in gaya maka, Atiku fa mutum ne wadda yake riƙe a maganan shi ko a alkawarin shi. A 2019 da ya yi takarar shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari, ya ce babu dalilin da ya sa gwamnati za ta riƙe waɗannan matatu na mai ba ta amfani da su. Ka gane yayi?
Na'am.
Ya ce za a sai da hannun jari a rinka wannan saboda mai ya wadata kuma farashi ya yi sauƙi, sa'annan a yi wannan.
A rage sayan siyo mai daga ƙasar waje. To ba su yi haka, sai suka yi wuf da Buhari ya sake cin zaɓe, sai suka yi wuf, sai suka sai da ma NNPC ɗin gaba ɗayanta, kuma suka bar mana matatun a jingine.
To a honorable, baka ganin cewar duka idan ka tattara waɗannan ababe, ababe ne wanda ake ganin cewar kamar nasara ne yake suke hangowa su jam'iyyar ta APC?
Nasara ce suke hangowa, shine damuwansu. Dama duk lokacin da suka ga Atiku zai samu nasara, sai su fito da irin waɗannan maganganun. Kuma 'yan Najeriya da ba su san Ba sa bin, ba sa bibiyan Tarihi ko tsarin gwamnati ko yadda gwamnati take gudanar da Al'amuranta.
Tarihi. tarihi. gudanar da al'amuranta.
Mutum ɗaya fa bai isa ya yi abin da duk abin da suke faɗan nan ba. Mutum ɗaya bai isa ya yi ba. Ka gane ai, idan privatization, sai da
hannun jari.
Hannun jari alheri ne, Buhari ya sai da hannun jari. Ka gane ai? A jam'iyyarsu da ta kafa gwamnati ta sai da hannun jari, amma ta ya ta sai da su? Ba ta sai da su a kan bisa ka'ida ba, kamar yadda shi wadda yake da masaniyan yadda zai sai da waɗannan ko kuma ba da hannun jarin ba. Saboda duk mutum da yake da irin wannan plan ɗin ya daɗe da shi, ka gane ai, kuma har yanzu a kan shi yake, shi bai canza ba. Ka gane ai, ba zai yi ma 'yan Najeriya ƙarya don su zaɓe shi ba, ba zai yaudari 'yan Najeriya don su zaɓe shi ba. Mutanen APC nan, su Malam Adamu Garba nan, sun fito sun yi ƙarya, ba irin ƙarerayin da ba su yi ba. Ka gane ai? Kuma shi ina gani a siyasar ma ta sama ya faɗo.
Shi waye?
Shi Adamu Garba. Kuma dan yana idan kana sukan Atiku kana ganin za ka yi suna, to wallahi tallahi ina ba ma Adamu Garba shawara ya haƙura. Ka gane ai? Attacking Atiku ba zai sa ya yi suna ba. Attacking Atiku ba zai goge laifin shi a jam'iyyar APC da ya ci mata mutunci ba.
Amma honorable, baka ganin Ba ka ganin cewar yana faɗar ra'ayinsa ne, kasancewa tare fa wai gari ɗaya fa suka fito da ɗan takarar shi PDP Alhaji Atiku Abubakar?
Yo, ai gari ɗaya ba hali ɗaya ba ai. Ka gane ai?
Na'am.
Su irin su Adamu Garba, ka gane ai, mutane ne da ake da 'yan jamhurin siyasa ne. Ka gane ai? Duk ɗan jamhurin siyasa komi zai iya ya faɗa. Dama in ana so a ci mutuncinka, dama daga gidanka ake fito maka da wadda zai ɓace ka. Ka gane ai? Amma ina so Adamu Garba idan zai irin waɗannan maganganu ya rinka kawo hujjoji a gwamnatance, a tsare, ba a siyasance ba. Ya je ya yi bibiya.
Na'am, to ranka Da wannan wato da wannan takaitaccen jawabi na ka za mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya tsaya sai ya daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kuna jin mu tare da Alhaji wato Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shirya kalamar da kullum da kuma fashin baki akan wato a siyasa, inda kuma kuka ji muna tattauna ne dangane da labarai da suka fito daga jaridu daban-daban, shi kuma honorable yake mana shari'a. Yanzu kamar mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai da yanzu sai mu ce a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki Domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A yunkurinta na sake fasali da ƙawata babban birnin tarayya Abuja, walwala da jin daɗin jama'a tare da uwa uba samar da ƙarin kuɗaɗen shiga domin raya birnin tarayya Abuja. Hukumar raya birnin tana sanar da dukkanin al'umma cewa kare doka ne a kafa kowane irin allon talla akan titina ko kuma wajen birnin, waɗanda suka haɗar da tallar kamfanoni, 'yan takarar siyasa, hukumomi, takaddun fastoci da makamantansu. Haka zalika tallace-tallace a jikin motocin sufuri da dai sauransu ba tare da izinin sashen hukumar da ke bayar da lasisin yin hakan ba, wato Department of Outdoor Advertisement and Signage, DOWAS. Don haka tabbatar ka nemi izinin kafa allon tallace-tallace daga hukumar DOWAS, ka kuma guji yin mu'amalar tallace-tallace da dukkanin wani sashe wanda ba na DOWAS ba. Bugu da ƙari, sashen hukumar ya tanadi jami'ai masu sanya ido akan masu karya dokar da cire allon talla tare da gurfanarwa da hukunta mutum. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar ofishin hukumar da ke lamba 74 Cadastral Zone B15, Sector Center A, Mabushi, Abuja. Wannan sako ne daga hukumar raya birnin tarayya Abuja. A yunkurinta na sake fasali da ƙawata babban birnin tarayya Abuja, walwala da jin daɗin jama'a tare da uwa uba samar da ƙarin kuɗaɗen shiga domin raya birnin tarayya Abuja.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin da kuma bayyana irin wato labaran da suka ja hankalinku a cikin labaran da muka karanto. A yanzu kan ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, za ku yi bugowa cikin shirin kai tsaye. To, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da babban bako dan gwagwarmaya dan kishin ƙasa, ina muku barka da safiya.
To, barkanka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Niger State a Kwantagora.
To, barka da shigowa, ina gudunmawar ka?
Alhamdulillah, zan fara da magana Adamu Garba. To ina so ya sani Adamu Garba ko a unit ɗin shi magana shi ba ta da tasiri, balle a jiha, balle ko Najeriya. Wannan magana ai yanzu ɗan ƙasa wani mutum guda tsararre ya kasa zuwa wai har ya razana mutane akan wani abu. Wala maganar shi ma kamar ma da wanda ba a yi ba irin ta guda muka ɗauke dan ba mu ji ta ba ma kwata kwata. Sai maganar shugaba Muhammadu Buhari, Abdul Fatah, ni ina mamakin yadda za ta shiryar da abu da kanka ka matsar da al'umma, wai ka koma wai kace kana ba mu haƙuri. To muna faɗi da babban murya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wallahi ba za mu yi haƙuri ba, kuma wallahi ba za mu yaye mashi ba. Maimakon wai ya ce ko mu yi haƙuri ko ba, wallahi ko guda ba za mu yi ba. Ya dai yadda yake so ya gama ya tafi, maganganun da za mu yi ko kuma abubuwan da za mu yi baya da shi akan shi, wallahi ba za mu fasa ba. Amma wanda ai raina hankali ne a matsayin shugaba ka wahal da mu, ka sa mu cikin hukuma mu zama mabarata, wai ka ce ka koma ka tsallake wata ƙasa kana ba mu haƙuri. To ne mu ce mashi mun yi kenan ko to sai dai su Garba Shehu ya ba su haƙuri don su ne za su ce sun yi mashi. Wallahi ba mu haƙuri ko ba mu yayewa. Saboda haka ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah kashe ku lafiya.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da SMD, barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah da kuma Honorable Alhaji Habibu Bello, kai ke kuna tare da SMD daga jihar Kano.
To, barka da shigowa.
Abu na farko dai da zan fara shi ne shi wannan dan majalisa da ya riga mu gidan gaskiya, dan takarar majalisa, to Allah ya karɓi bakuncin.
Amin ya Allah.
Wannan kadai ya isa ya zama ishara ga 'yan siyasa. Wannan kadai, ka gama hankoranka, ka gama bilambituwarka, amma ta Allah tana nan tana jiranka. To gashi ba a san ko ina ba, in ba mu manta ba da ma muna da nazari, musamman su 'yan siyasan ya aka yi a Kogi, kusan ma ana zaton shi ya ci zaɓen, amma kuma sai ta Allah ta kasance. To wannan kadai ya kamata ya zama darasi ga su 'yan siyasa, wato siyasar ko a mutu ko a yi rai. A daidai lokacin da muke tafiya wajen shekara 63 da samun 'yancin kai, shekara 108 da haɗewar Najeriya. Ai a iya tunani irin na nan mai ɗan ƙaramin ilimi, ya kamata a ce mun girma siyasar ko a mutu ko a yi rai. To wannan ya kamata ya zama darasi ga su 'yan siyasa, ga mu masu zaɓe ɗin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, shi Malam Adamu Garba tun daga lokacin da ya yunkuro akan damfara wato kamfanin Twitter ƙara, ya samu wato jan ra'ayin al'ummar Najeriya, amma tun daga lokacin da ya fara kuma tsalle-tsalle a tsarin siyasa, kuma tun daga nan sai al'amarin shi ya rugurguje gaba ɗaya. A shawarce ma da ya mai da hankali a ɓangaren aiki ɗin shi, ga watakila zai taimaka wa ƙasar da irin basirar da Allah ya bashi, domin ƙwararre ne a fannin wato abin da ya shafi kimiyya, wato tsarin kimiyya da fasaha.
Watakila ba mu ce ba shi da gudunmawar da zai ba wa ƙasa ba, amma kamar yadda Alhaji Habibu ya faɗa, gaskiya ne, duk lokacin da za ka yi suka ko zargi, to ya zama kana da ƙwararan hujjoji wanda ko daɗe ka ake a gaban mahukunta za ka fito da hujjojinka kuma ka tsira. Wannan kenan. A ƙarshe ina jawo hankalin 'yan Najeriya, wallahi azim mu sani ba mu da wata ƙasar da tafi Najeriya. Tunziri na masu mukami ko masu iko, ya kamata a ce mun girma wannan. Ƙasar da take kimanin mutum miliyan 216 ko da 17, babu wata ƙasa a duniya da za ta karɓi baƙaƙen fata mutum miliyan 216 a matsayin 'yan gudun hijira.
Babu.
Dole ne mu tsaya mu mai da hankali mu tabbatar da cewar mun kauce wa dukkan wani tunziri a daidai lokacin da ake jajiberin wato zaɓe. Mu yi abin da ya dace. Yanzu ne kake da dama ka nuna fushinka ta cikin akwati, amma ba ta ɗaukan makami ko kuma hana wasu sakewa ba. Ya kamata a ce mun girma wannan. Muna son ƙasar mu, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, kuma kullum muna faɗa gina ƙasa ya rataye ne a wuyan kowa. To ya ka tunzirin masu tunziri waɗanda ransu ya ɓaci 'yan siyasa, kar mu biye musu. Mu dai mu yi ƙoƙari mu je mu yi zaɓe lokacin zaɓe, mu tabbatar da shugabanni da za su ja ragamar ƙasar nan domin a kai ga nasara. Muna son ƙasar mu, muna ƙaunar ƙasar mu, muna fatan kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su riƙe ragamar wannan ƙasa har a kai gaci. Kai tsaye SMB daga jihar Kano, ina wa Alhaji Habibu fatan alkhairi da fatan kuma zai koma gida lafiya. Na gode.
To muna godiya SMD daga jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firowan Bantun.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin? Na gudunmawar ka a cikin shirin, sai ka rage sauta kwa talabijin ɗinka.
A'a, ba na ma kusa, na ɗan ja gefe da talabijin.
Yawwa to.
Na ce ba ka bibiyan masu kiran ku ne, na kwana biyu ne, na kai sati 3 ban ji Awal Abaji a faɗaɗa daga birnin Zaria ba. Ko kuma sun je sun turna kashi kai, ko kuma ba za ku bincike shi ba, ko kuma kuna bibiyansa, kuna jin
A ba turmushe shi ba, yana lafiyarsa kalau.
Yawwa, kai ka kasan mutanen nan idan ka taɓa su, su ba su ɗaga kafa. Yawwa, shi yasa dama nace ta wajen ku ne, tun da ba da namban wayansa, ta wajen ku ne don samu labarinsa.
A lalle yana nan cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, da fatan babban bako ya zo lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma wannan shiri da kuke yi yana ƙara wayar da kai da 'yan Najeriya su fahimci cewa tabbas kowa ya san mafita wa ƙasar nan. Muna zanne yanzu haka muna tare ne a ƙofar shago na tare da sauran jama'an Firo har ma da limamin Firo.
Masha Allah.
Abin da nake so in gaya maka, muna sauraron ku 100% kuma muna goyon bayan wannan tasha. Ubangiji Allah ya kara mata albarka.
To muna gaishe da liman da sauran mamu da dukkanin waɗannan al'umma, muna muku fata alkhairi, Allah saka da alkhairi da bibiyar mu da kuke a kowane lokaci.
Amin, muna godiya.
To muna godiya.
Muna jira yau insha Allahu bai wuce saura kwana 4 ko 5 ba.
To Ubangijin Allah ba da sa, Allah za wa shugaba na gari.
Mu samu canji, Alhaji Atiku Abubakar ya zo ya seta mana ƙasar nan cikin yardan Allah.
To Allah ba da sa.
Sa'annan mai sharhi ya yi maganan cewa su masu ihu akan canjin kuɗin nan, mun san talaka yana jin abin da yake ji. Mun ba ka manta ba, na taɓa gaya maka tun kwana 10 farko da aka kara, na ce maka mu ba mu ji daɗin karawan ba. Amma mu yanzu karawan da aka yi kuma ya fahimtar da mu cewa tabbas akwai waɗanda suka sace kuɗi suka ɓoye suna neman su yi siyasa da shi. Kuma in za ka fahimci haka, shashi masu ihun nan 'yan jam'iyyar APC ne ko kuma jagorori ne a jam'iyyar APC wanda suka mulki da farfaganda da rashin mutunci da zagi da babu abin da ba su faɗa ba wa jam'iyyar PDP cewa za su kawo canji, za su mai da mai naira 50, za su yi kaza, za su mai da taliya naira kaza, su PDP ta yi kaza, babu abin da suka ba su faɗa, wanda kuma gashi yau mun ga lalle tabbas waɗannan mutane dama korarrun 'yan jam'iyyar PDP ne suka je suka haɗa tim suka haɗa jam'iyyar APC. Asalin 'yan jam'iyyar PDP masu gaskiya su ne kuma suka rage a jam'iyyar PDP. Muna kira ga 'yan Najeriya su fito su kaɗa wa Alhaji Atiku Abubakar a ranar Asabar mai zuwa domin ya dawo da ƙasar nan ko da ma yadda Buhari ya same ta ne. Wallahi in muka samu haka mun yi nasara ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya. Ina da maganganu iri-iri.
To muna godiya.
Waɗansu wuri. Allah ya tashe ku lafiya.
Amin.
Dan Malikin Ciro Bantun daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya, Dan Malikin Ciro. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai an lafiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Eh, kana magana da Habu Oga mai kantin sauki da bai jihar Katsina.
To barka da shigowa, mai kantin sauƙi. Kana karɓan tsohon kuɗi?
To ai mun karɓa mu tsofaffin kuɗi tunda shugaban ƙasar mu mai martaba ya hana tuntuni mu muka daina ansa gaskiya mu nan Katsina ban daina ansa.
To kantin sauƙi yanzu ba sauƙi ne kenan.
Duk irin wannan wahalhalu da ake cewa ma ana fama da shi akan magana tsohon kuɗi, to tunda mu mun kai kusan kwana 12 gaskiya mun koma aikin banki, mun koma aiki da banki da sauran hikimomi da ake yi yanzu, to gaskiya da su ake aiki yanzu haka mu a nan jihar Katsina.
To Allah ba mu sa. Ina gudumawar ka a cikin shirin?
To ma sha Allah, kwana biyu ba mu to albarkacin baki ba, ayyuka sun yi yawa. Nake cewa tukan na ji irin kanin jaridu da aka bayyana a cikin su. Wata kan abin da ke faruwa wannan kana ji ko? Wayannan gwamnoni namu da suke ta korafi cewar akan wannan maganar canjin kuɗi sun kai ƙara, su kai ƙara, su kai ƙara, su Malam Nasiru El-Rufai ko gwamnan jihar Kano ko irin na Zamfara ɗan haka na Kebbi, duka bakin su ɗaya. Wata kan sun ga cewa za su yi asara ne akan kuɗaɗen da suka jirge waɗanda suka tara suke so su yi zaɓe akan waɗannan kuɗaɗen. To in ka lura mu nan jihar Katsina mu anan shi gwamna Malam Aminu Masari shi ba ruwan shi da irin wannan ko a canjin kuɗin nan ko ba wannan ba, shi bai da wannan korafi kwafaso da shi ya gama takarar shi na shekara 8 ɗin shi ya gama, kuma shi bai ma buƙatar ma kowane mukami ma dai a yanzu. To saboda haka waɗannan abin da aka kawo shugaban ƙasa da ya kawo nan ci gaba ne da Allah duk annabi mutane su yi hankuri akan wannan abin. Komi in ya dama an ce komi in yi zafi to yana da lokacin da zai sauka. Kuma shi Muhammadu Buhari nan ya yi bayani ɗazu ko ɗazu ne da safe nake jin shi ke cewa a yi haƙuri, lalle ya san abin da halin da talakawa suke ciki a halin yanzu. To amma wannan abin alherin kanshi zai koma a kai. To ya kamata a ce duk Allah duk annabi talakawa su yi haƙuri, al'ummar Najeriya su yi haƙuri, abin ba daɗi amma lokaci ne kuma abin zai wuce. Kuma na tabbatar da cewa sai alkayin su zira ana gode.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Ina muku fatan alheri.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkanka dai.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai.
Kai da babban bako dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, mai son kasa ta tabbata cikin aminci, dan kasa ya walwala, dan PDP na gaskiya, dan arewan gaskiya, dan Najeriyan gaskiya, Alhaji Habibu Gajo, barka da safiya.
To barkanka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna tarayyar Najeriya.
Na'am, ina gudumawar takan?
To Abdul Fatah, akwai abin da yake bani dariya.
Na'am.
Kuma ina jinjina ma wani masoyina da na ji ya kira waya daga jihar Bauchi wanda ya ce bai ji ba. A faɗaɗa ina na cikin ƙoshin lafiya, kuma ina nan ana cike ba da gwagwarmaya, kuma ina nan a jam'iyyar PDP, ina nan kuma a mai goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa da yardan Allah, saboda irin da yardan Allah.
Na'am.
Abdul Fattah Hassan, Malam Nasir na bani dariya. Wallahi na ina mamaki ilimin Malam Nasir da irin gogewa irin na Malam Nasiru. Wai Malam Nasiru ya ce mu wai in karɓi kuɗi. Malam Nasiru yana buga kuɗi ne? Shi ma jira yake a bashi kuɗin. In ba a bashi kuɗin ba jihar Kaduna ma talaucewa za ta yi. Shi ma jira yake a bashi. Duk wani ɗan kasuwan da zai ce wai yana jira wai Malam Nasiru ya ce ya karɓi kuɗi. Wallahi tallahi wannan mutumin ya san ya zama bai san me yake yi ba. Duk wani ɗan kasuwan da ya karɓi kuɗi, suna wannan kuɗin na nishi samfarera. Wallahi suna wannan kuɗin samfarera. Saboda haka shugaban ƙasa kada ke da umarni ya ce a kuɗi a canza kuɗi, ya ba da umarni a karɓi kuɗi ko kada a karɓa. Amma kowane gwamna yana da hurumin shi, akwai iyakan shi. Ba wani gwamnan da yake da hurumi da ya ishe ya ce wani ya karɓi kuɗi. Wallahi ba wannan gwamna. Gwamnati sai iyakansu. Kuma kullum ina faɗi, doka nawa Malam Nasiru ya taka a nan kotu? Akwai kasuwannin da Malam Nasiru ya rushe a jihar Kaduna, kotu ta ce a dakata a mayar da mutanen rumfunansu, ya maida. Doka nawa gwamnoni suke takawa? Saboda suna takaman suna da immunity, suna da kariya. Saboda Janar Buhari ya yi ɗaya, ina jinjina ma Janar Buhari, ya yi abin da ya dace. Mu 'yan Najeriya muna ɗanɗana kuɗinmu, amma mun san wannan abin zai amfane mu. A yi siyasa a haka, kuma mun mai kyakkyawan zato a wannan canjin kuɗi, mun gamsu, mun yadda. Abdul Fattah, Nasiru da aka kunna sto da sauran gwamnoni suka hana mu abinci, sai da yunwa ya ishe mu muka yi aka bar musu sto muka ɗiba abinci, duk ba su yi magana ba. Sai yanzu an kulle boda, an ƙara mana kuɗin mai, masifu da yawa, talakawa an tafi yajin aiki, an tafi kusan shekara ɗaya, duk sai yanzu. Saboda haka mun gamsu da matakin da shugaban kasa ya yi, mun yadda muna ɗan da kuɗin mu 'yan Najeriya, muna tare da shugaban kasa ya ƙara matsa CBN, a ƙara kulle ƙofofin CBN, kar a saki kuɗi, a canza kuɗi. Duk wanda ba zai amfani da sabon kuɗi ba, kar duk wanda kowa ya tsaya inda yake. Allah ya ba Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasar Najeriya. Sauran iris ga kati na da kullum sai na ɗauko shi na kakkaɓe shi, lokaci kawai nake jira. Insha Allah sati mai zuwa haka Alhaji Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado da yarda Allah. Alhaji Habibu Gajo, Allah ya mai da kai gida lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya. Saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya, kuma shine kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Hello, wa alaikum salam, ranka ya daɗe.
To barkanka dai.
Yawwa, ina muku gaisuwa ta alheri.
To muna amsawa.
Kuma ina ma babban bako barka da zuwa.
Ina gudumawar kuma mai sunan na malami.
Ta juya yanzu ta koma ta Atiku ce kadai ake yi. To babu damuwa, yana da kyau a ci gaba da haka saboda an ce kowa ya wasa gwanin shi don lokacin washin gwanin ne. Amma yana da wuya fa shi mai kara Atiku, saboda ka san wannan siyasa ce ake yi, ya kara Atiku in 1000 sun yadda, 2000 ba za su yadda ba. Saboda lokacin da yake faɗi cewa Atiku ya yi kwastam, jarida ta nuna an kamo Atiku da sarƙa a hannu, aka zo Dodan Barak wajen Babangida. Babangida ya da zub da hawaye kan almundahana Atiku, ya kore shi. Obasanjo ya rubuta littafi cewa sunan littafin My Watch, ya ce satar da Atiku ya yi ta isa mutum miliyan 300 su ci abinci sau uku a rana abin da suke so na shekara 400. Yau Atiku na da rai, Obasanjo na da rai, babu wanda ya sai kare Atiku kan wannan magana. Bai kuma je ya musa ba, kuma yana da kuɗi, yana da lauyoyi, ya bai ɗauke su ba su je su musa, saboda mu gansu da shi da Obasanjo suna gadama ya kare kanshi, ya wanke kanshi. So
Obasanjo ya wanke shi a 2019.
Wannan saide saide bai kamata a ce shi wannan ya zo yana kare shi ba. In policy ne, ai akwai abin da addini ya faɗa cewa idan kai kaga abu yana gudana, in kana da imani ka amfani da ƙarfinka ka hana abun nan.
To a gurguje bari mu ba shi bakon mu dama.
Ka amfani da bakinka ka hana abun nan. In ba ka da wannan kun bakin, to ka amfani da imaninka ka ƙi jinin wannan abu.
To ranka daɗe, muna godiya sosai. A cikin minti 3 da ya rage mana, bari mu ba bakon mu dama ya martani dangane da kira-kira da aka, insha Allah. Muna godiya.
To shi kenan, Allah ya bada sa'a, amma Atiku ba zai karu ba a nan. Bai karuwa. Kawai dai wannan ya haƙuri kawai, Allah ne ya kiyaye.
To muna godiya. To a honorable, kana da minti 3, duk da ma ya cinye mana lokacin ta ƙarshe ƙarshe.
Irin waɗannan ai ba ka sauraron su ai, saboda babu hujja ai.
Na'am, a gashi ya ka hujja nan lokacin Obasanjo da lokacin Babangida.
Obasanjo ai ya zo ya wanke Atiku a 2019.
Na'am. Na'am, nan kurkusa ma.
Nan kusa, 2019.
Na'am.
Kuma duk abin da Obasanjo ya faɗa, ya faɗe shi cikin haushi, cikin fushi, saboda bai samu third term ba. Kuma yau da Obasanjo ya samu third term fa, 'Yar'Adua, Goodluck, Buhari ba za su zama shugaban ƙasa ba. Ka gane yayi? So Atiku hidima ya yi ma Najeriya, kuma wannan bakin cikin ne, jin haushin wannan ne, ka gane yayi, yake ganin cewa ya rubuta wannan abu. Ka gane yayi? Amma ai lokacin da yake shi Obasanjo, lokacin da yake takara, nawa ne cikin account ɗin shi? 20,000. Kuma a wannan lokacin Olu Falae, ɗan takarar APP, ya kai shi kotu, ya ce he is bankrupt, ya talauce, ba zai iya takarar shugaban ƙasa ba. Kuma doka ta hana wanda ya talauce takarar shugaban ƙasa.
Ka gane ai? Su Atikun suka zo suka hada suka ba shi kuɗin da ya yi takara. Lokacin Atiku mataimakin shugaban ƙasa ne ko Atiku gwamna ne? A custom ɗin da yake faɗa, ka gane ai? Babu wurin da Babangida ya kira Atiku ko wannan. Wanda ya kira Atiku shine ya suke ce mishi, Tunde Idiagbon da Buhari. Saboda Mustapha Jokolo yana ADC shi, Sarkin Gwandu ya dawo daga Saudi Arabia da shi da ambasada, suka zo da jakakkuna guda 12, aka ce sai an caje su. Atiku ya ce Jokolo ya sa hannu, da motar sojoji ya je, ya ce ya sa hannu cewa shi ya ɗauki wannan ɗin ba tare da an bincika ba, ba tare da an buɗe su ba. Ka gane ai? Bayan ya tafi, jaridu washe gari jaridu suka buga, shine suka kira Atiku. Atiku ya je da takarda ya ce gashi, Jokolo ya sa hannu kuma ba buɗe su ba. Ba abin da ya faru. Atiku ba su kori Atiku a custom ba. Ba Atiku ba kore shi aka yi a custom ba, ritaya ya yi. Ka gane ai? Saboda Babangida ma a wannan lokacin ya ji ziga na irin mutane cewa Atiku ba dan kowa ba ne, ba dan Adamawa ba ne, ba dan Lamidon Adamawa ba ne, saboda haka bai kamata ya zama director general na custom ba. So magana su wannan 'yan Rufa'i, su kansu mun ga dokokin
Hukunce-hukuncen umarnin kotu.
Umarnin kotu da ya taka tun yana ministan Abuja. Ya bar shari'a a kotu guda 24,000 a Kaduna. Allah kaɗai ya san abin da zai bari. Mun ga yadda aka yi da El-Zakzaky, mun ga yadda aka yi da kasuwannin da ya rushe, mun ga gidajen mutanen da ya rushe ya yi wannan. So har ma ake ce mishi mai rusau. Duk kotu ta ba da oda. Akwai alkali da ya je ya rushe gidan shi. Ka gane yayi? Duk an yi wannan. Saboda haka a yanzu mu abin da muke cewa kotu, tun da shi ma mai taka kotu ne, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa a binciki kalaman shi, ya saba ma doka, ya ci amanan doka, ya ci amanan Najeriya. Daga nan a kama shi ko a tsare shi, a kai shi kotu, a hukunta shi ga cin amanar ƙasa da ya yi, don bambancin shi da Nnamdi Kanu babu bambanci. Duk maciya amana ne.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu ne. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma wato a bakon nawa Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shari'a kala mu ne da kullum da fashin baki akan siyasa, tare da fatan za mu tara da ko gobe dan Allah kamar da misalin ƙarfe 9. Ina mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.